Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Darasinmu na yau a cikin English shine pronouns, wanda a yau za mu koyi yadda ake amfani da pronouns tare da states of being na verbs. States of being na verbs sun hada da irin su is, are, were, was da sauransu. Ku biyo mu. To, ga su nan kamar yadda muke gani. Wannan shine I, ga he, she, it da kuma Ali. Duk da yake Ali suna ne noun, amma mun sa shi domin mu gane alaƙar amfani da shi da yadda ake amfani da pronouns makamantansa. Haka zalika akwai you da we da they. Na farko I shine first person singular, wato mutum na farko. I yana nufin ni. Idan za a masa amfani da state of being, a kodayaushe ana sa mai am ne, kamar yadda muke gani a nan a present continuous ɗinsa. Past continuous ɗinsa kuma ana sa masa was. Na gaba, da he da she da it da Ali duka a present continuous ɗinsa ana sa musu is a wajen amfani, yayin da past continuous ɗinsa ana sa musu was. Haka zalika kuma you da we da they, su kuma waɗannan gaba ɗaya ana sa musu are a present continuous, a past continuous ɗinsu ana sa musu were. Za mu bayanin yadda ake amfani da su dalla-dalla a misalce. Idan muka ɗauki na farko I, a present continuous ɗinsa ana masa amfani da am. A misali, I am a boy, ni yaro ne. I am a student, ni ɗalibi ne. I am a trader, ni ɗan kasuwa ne. Haka zalika was shi ne past continuous ɗinsa, abinda ya riga ya faru ana halarto da labarin a yanzu. Misali, I was a student, na kasance ɗalibi. I was a trader, na kasance ɗan kasuwa. I was a boy, na kasance yaro. Idan muka ɗauki waɗannan he da she da it da kuma sunan mutum guda ɗaya, duka mun ce a present continuous ɗinsa ana musu amfani da is. Za mu bi su dalla-dalla. He, misali, he is a boy, shi yaro ne. He is a student, shi ɗalibi ne. He is a trader, shi ɗan kasuwa ne. Haka zalika idan za mu sa past ɗinsa, he was a boy, ya kasance yaro. He was a student, ya kasance ɗalibi. He was a trader, ya kasance ɗan kasuwa. Idan muka ɗauki she, shi ma dai haka ne. She is a girl, ita yarinya ce. She is a student, ita ɗaliba ce. She is a trader, ita 'yar kasuwa ce. Haka za mu iya mata amfani da was makamancin haka. Idan muka ɗauki it, ma'ana lamirin da ake amfani da shi ga abin da ba mutum ba. Misali, za mu iya cewa it is an animal, dabba ce. It is a cat, mage ce. It is good, mai kyau ne. Idan za mu sa was, shi ma duka alaƙa ɗaya ce. Haka zalika Ali mutum ɗaya, walau Ahmad sunan ko Maryam ko Aisha, duk za mu musu amfani da is da was. Ta yaya? Misali, Ali is a boy, Ali yaro ne. Ali is a student, Ali ɗalibi ne. Ali is a trader, Ali ɗan kasuwa ne. In za mu sa was a matsayin past continuous na abin da ya wuce, za mu ce Ali was a boy, Ali yaro ne. Ali was a student, Ali ya kasance ɗalibi. Ali was a boy, Ali ya kasance yaro. Ali was a trader, Ali ya kasance ɗan kasuwa ne. To, wannan shine yadda ake amfani da su ta hanyar alaƙanta su da wata siffa ko wani aiki. Idan muka tafi ga na gaba na jam'i, you, akwai na tilo wanda yake nufin kai, akwai na tilo, akwai na jam'i da yake nufin ku, amma duka ana amfani da su ne da irin abu ɗaya. Akwai we, mu, they, su. You ana mai amfani da are kamar da muka gani. Misali, you are a boy, kai yaro ne. You are a student, kai ɗalibi ne. You are a trader, kai ɗan kasuwa ne. Idan kuma you ne na jam'i, misali, you are boys, ku yara ne maza. You are students, ku ɗalibai ne.
You are traders, ku 'yan kasuwa ne. Idan kuma za mu sa past continuous ɗinsa, madadin was kamar yadda muka sa a waɗannan, shi kuma ana saka were madadinsa. Misali, you were a boy, ka kasance yaro, ma'ana da kai yaro ne, yanzu ba haka ba. You were a student, ka kasance ɗalibi. You were a trader, ka kasance ɗan kasuwa. Haka in na jam'i za a yi, za a ce you were students, you were boys, you were traders. Sai mu je na gaba, we, wanda yana nufin mu. Misali, we are boys, mu yara ne maza. We are girls, mu yara ne mata. We are students, mu ɗalibai ne. We are traders, mu 'yan kasuwa ne. Idan muka ɗau past continuous ɗinsa, za mu ce we were boys, mun kasance yara. We were students, mun kasance ɗalibai, da sauransu. They ana mai amfani da are kamar da muka gani. Misali, they are boys, su yara ne maza. They are girls, su yara ne mata. They are students, su ɗalibai ne. They are children, su yara ne. They are traders, su 'yan kasuwa ne. Past continuous ɗinsa shine were. They were students, sun kasance ɗalibai. They were children, sun kasance yara. They were boys, sun kasance yara maza. They were traders, sun kasance 'yan kasuwa. Yanzu kuma sai yadda ake amfani da su wajen alaƙanta wani aiki a tare da su. Misali, za mu alaƙanta wani abu da ake aikatawa saɓanin alaƙanta wata kalma ko wata siffa gare su. Mu ɗauki wasa, playing, kalmar playing, za mu alaƙanta kowanne da su mu ga yadda ake. Misali, I, idan za mu ce ni ina wasa, to za mu ƙara da am ne kafin mu sa wasan nan. Misali, I am playing, ina wasa. I was playing, na kasance ina wasa ne. He is playing, yana wasa. He was playing, ya kasance yana yin wasa ne. She is playing, tana wasa. She was playing, ta kasance tana yin wasa ne. It is playing, yana ko tana wasa, wani abu dai da ba mutum ba, kamar kare ko mage. It was playing, ya kasance ko ta kasance tana wasa ne. Ali is playing, Ali yana wasa. Ali was playing, Ali ya kasance yana wasa ne. Sai na gaba, you da we da they. You are playing, kana wasa a daidai lokacin kenan. Idan kuma jam'i ne, you are playing, kuna wasa. You were playing, ka kasance kana wasa, ko jam'insa, you were playing, kun kasance kuna wasa ne. We are playing, muna wasa. We were playing, mun kasance muna yin wasa ne. They are playing, suna wasa. They were playing, sun kasance suna yin wasa ne. Yana da kyau mu lura da bambanci tsakanin present continuous yadda muke jera su da kuma past continuous su ma yadda aka sa su. Idan abu a present yake, wanda shi aka fi amfani da shi, to ga irin state of being ɗin da ake alakanta su da shi, ma'ana am da is da are. Idan kuma a past continuous yake, wanda su ne ba a fi amfani da su kamar na farkon ba, ga waɗanda ake sa musu nan was, nan ma was, nan kuma were. Muna fatan kun fahimta. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na pronouns da yadda ake amfani da states of being a tare da su kamar da muka gani. Fatan za a ci gaba da bibiya domin ƙarin fahimta. Sai mun haɗu a wani darasin namu na gaba. Mun gode.
Ƙarshen wannan darasin namu kenan, sai mun sake haɗuwa a cikin wani shirin da yardar Allah. Goodbye.